Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan gidan haya, babi na 5. Daɗin abin mazajenmu ne suke siya mana, ita kuma matar Malam gulma ya kawo ta, Maman Ladi ta faɗi tana jefa mai mugun kallo. To ni dai na faɗa muku ku yi hankali, domin wata rana duk ba ma nan, cewar Maman Usman ta shige ɗaki. Ganin Maman Usman ta wuce ya sa mai anguwa shi ma ficewa yana sababin an ci mutuncin nama. Sanin cewa sun yi ma juna ta'asa ya sanya babu wacce ta nemi a biya ta namanta ko tumatir. Mai saura ta ɗiba ta ci gaba da girkawa. Gidan mai anguwa. Matan shi sun gama nasu girkin tsaf sun raba, inda suka bar mishi nashi bisa wuta ko dubawa ba su yi ba. Suna zaune suna hira ya shigo da sallama. Barka da dawowa Malam, cewar Hannatu tana dariya ƙasa-ƙasa, ganin jikin shi duk ruwa. Banza ya mata ya wuce tukunyar naman yana dubawa. Jakar uban nan. Yanzu dama duk baƙin ciki kuke da ni ko? Arzikin da tsohonku bai da shi kuke wulaƙantawa ko? Kaji tun ɗazu da na fita babu shegiyar da ta duba min. Haba Malam, haba Malam. Kai fa ka ce kar mu taɓa amma yanzu ka zo kana zagin iyayenmu. Na zaga Jummala, na ce na zaga. Akwai 'yar ƙwal uban da za ta rama ne shegu masu zubin ifiritai. Sanin idan suka biye shi maƙota na iya ji ya sa Jummai ta yi ma Hannatu alamun ta yi shiru. Kuma wallahi Allah ya isa tsinannu kawai. Zan ga uban da zai ba ku abinci yau a gidan nan. Kuma wallahi sai na kai ƙarar ku gun ubanninku. Kowacce sai ubanta ya biya ni kazata da ta ƙone. Ya faɗi yana fatali da tukunyar ya yi waje. Gidan 'yan haya ranar Laraba. Suna ta aikinsu duk sun shirya da juna ana ta raha ana dariya. Inno ta fito za ta je unguwa ta ce, mutan gida da alkhairi zan tafi sai na dawo. A dawo lafiya dillaliya duk suka faɗi. Tana fita Ladidi ta ce, tabɗijan kun ga atamfar da Inno ta saka kuwa? Ladidi ai ni mamaki ya hana ni magana. Yaushe Inno ta yi kuɗin siyan wannan atamfa, cewar Inna Talatu tana tafa hannu. Shewa Mairon Ado ta sa suka tafa da ƙawarta Abulle da suke zaune kullum tare. Ta ce mijinta ya siya mata ai tun wancan watan ta nuna min. Kwaron kwatsa bari yallaɓai ya dawo dole ni ma ya siya min. Ladidi ce ke wannan magana. Ayye riri ina mijinki ya ga kuɗin siyan wannan atamfa? Haba Maman Ladi wallahi kin san dai ya fi mijin Inno samun kuɗi, amma bai fi shi zuciya ba ko? Mairon Ado ta tambaya. A hasale Ladidi ta juyo tana kumfar baki. Ke Mairo idan ina magana ki daina saka min baki, kwaron kwatsa ko na miki shegen duka. Da shike an haɗi miki ina barin ki ki taɓa Mairo ƙawata ko? Abulle ta faɗi tana hararar Ladidi. Maman Ladi ta yi dariya ta ce a'a fa dama kwana biyu mai anguwa bai shigo ba, da alama yau zai shigo. Dariya suka sanya dukkansu sanin cewa kowacce da tanadin da ke ranta game da mai anguwa. Inno ta saka atamfa mai tsada. Idan kuna da zuciya gobe ku ma ku siya, cewar matar Malam da ke fitowa daga ɗakinta. Faɗi ma mai zuciya zuwa biki ba mai abin kaiwa ba, ba matar Malam, domin ina da kuɗin da zan siya super workers wallahi, cewar Maman Ladi don ta san da ita matar Malam take. Dariya ta kama Inna Talatu ta dinga yi suna ta kallon ta har ta tsagaita ta ce, wallahi Maman Ladi kina burge ni, super works ake cewa fa ba super was ba. Yo sai me dan ban iya faɗi ba, na dai san na fi wasu ƙidahuman. Nan kowacce ta ɗaure fuska ita kuma Inna Talatu ta dinga dariya tana tsugunne kusa da injinta. Mairon Ado hala ke baki taɓa yin boko ba ne? Babana ya hana ni matar Malam da yanzu na wuce wulaƙanci. Ke Mairo, walla ni kuwa na yi boko har aji biyu, walla kafin an ka yi min amre da Haladu. Iye ashe Abulle an yi boko har aji biyu. Inna Talatu na dariya. Talatu zan ci ubanki idan ba ki daina yi wa mutane dariya ba. Matsiyaciya kawai, kin tasa mu gaba kina dariya kamar wacce hau ya hau kanta, cewar Maman Ladi. Ban da zagin iyayena Maman Ladi ba na son wulaƙanci. Na zage ki ɗin ko za ki rama ne Talatu? Ku dakata haka, abin raha ne ba faɗa ba sababbu, cewar Ladidi. Ina raha a nan Ladidi ana zagin iyayenka? A bar maganar haka don Allah ya wuce babu faɗa. Haka kuwa kowacce ta kama aikinta. Gidan mai anguwa. Yana zaune ƙofar gidan ya yi tagumi abokin shi Malam Kalla ya zo ya zauna kusa da shi. Yana faɗin ranka ya daɗe fatan dai lafiya ka yi tagumi haka. Ina fa lafiya Kalla. Asha Allah ya sawwaƙa mai ya faru? Wato idan Allah ya baka mata irin nawa na tabbata mutuwa za ka yi. To babbar magana kenan dai mata ne suka tasa ka a gaba ranka ya daɗe. Ƙwarai kuwa. Matan gidana Jummala da Hannatu duk munafukai ne. Don yanzu za ka yi faɗa da wannan idan ka je wurin ɗayar to billahillazi ita ma faɗa za ku yi. To na gane. Kenan sun haɗe maka kai, kamar kashin awaki kuwa. Wannan ai abu ne mai sauƙi, kawai aure za ka ƙara. Da sauri mai anguwa ya dube shi yana zare idanu, aure fa ka ce Kallamu? Ƙwarai kuwa aure za ka ƙara kuma yarinya za ka auro.
Shiru mai anguwa ya yi can kuma ya ce, to ina zan samu matar auren Kallamu don gari? Don wannan ai mai sauƙi ne, Ladi kawai za ka samu ka aure ta. Wace ce Ladi kuma? Ɗiyar Maman Ladi ta gidan 'yan haya. Zabura mai anguwa ya ce, Kallamu ba ka ƙaunar farin ciki na billahillazi. Ban da haka ta ina za ka haɗa ni da wannan matar mai ƙirar Samudawa, ka ce na auri ɗiyarta, matar da ko mutunci na ba ta gani. Kalla ya dubi mai anguwa yana dariya, ranka ya daɗe, ai uban yarinyar yana iya komai kan kuɗi, kenan zai ba da ɗiyarsa don kuɗi? Na rantse maka zai bayar. Amma ga wata shawara. Ya matsa sosai kusa da mai anguwa suka yi ƙus-ƙus. Dariya suka sanya mai anguwa na faɗin haka za a yi Kalla, shawara mai kyau. Na gode sosai Kallamu idon gari. Zan same ka gobe. Allah ya kai mu. Suka yi sallama ya wuce, shi kuma mai anguwa ya shiga gida cike da farin ciki. Mai anguwa na shiga gida ya nemi guri kan turmi ya zauna, yana cika yana batsewa, shi ga mai gida, sai zare ido yake yi. Ya dubi matan ba wacce ta kalle shi, ya yi kwafa ya ce, na kusa kawo ƙarshen wulaƙanci a gidan nan. Babu wacce ta kalle shi sai aikinsu suke yi. Jummala zan ƙara aure kwanan nan billahillazi. Duk suka kalle shi cike da farin ciki kwance kan fuskarsu. Hannatu ta ce, kai amma na ji daɗi wallahi, yaushe ne bikin malam? Harara ya daka mata, munafuka mai baƙin hali kawai. Harara har da murna ko? To billahillazi ba da wasa nake yi ba. Malam ai murna muke yi za ka ƙara aure, shi ya sa muke tambaya, cewar Jummai. Lallai matan nan iyayenku sun koya muku mugun hali. Ina ce idan za a yi ma mace kishiya haushi take ji. Amma ku don tsabar algungumai ne wai murna kuke ko? Malam kenan mai hali bai canzawa. Ke Jummala alƙur'an ki bata idona ba zan canza halin ba, in ga uban da zai canza ni. Allah ya baka haƙuri ta shige ɗaki. Ganin haka Hannatu ma ta shige ɗaki tana hararar shi. Duk za ku gane kuranku billahillazi. Bari na auro yarinya ɗanya sharaf ku gani. Ya kakkaɓe rigarsa ya fice daga gidan yana sababi. Cikin gidan 'yan haya. Kwana biyu an yi sauƙi da faɗa ana zaman lafiya gidan ya sha iska. Kowacce na sana'arta cikin lumana, mazansu na cikin kwanciyar hankali. Ga shi an fara wahalar ruwa kuma babu na famfo, da ƙyar ake samu a rijiya. Da asubar fari suke rige-rigen fitowa ɗiban ruwa a rijiya. Kowa na ƙoƙarin ya riga wani ɗiba. Idan ka riga tashi ka ɗiba sai a dinga hararar ka ana yaɗa habaici. Yau duk suna ɗaki ba su fito ba sai matar malam. Tana zaune tana wanke-wanke hanyar famfo ita kaɗai, kawai ta ga an kawo ruwan famfo. Da sauri ta ƙarasa ta kashe famfo tana waige kar wani ya ganta. Ta ruga ɗaki ta kwaso robobinta masu yawa ta nufi famfo. Ta dinga tarawa tana cikawa. Jin ƙarar zubar ruwa ya sa Maman Dare leƙowa. Ai kuwa tana ganin ruwan famfo ne ta koma ɗaki da sauri ita ma ta ɗebo kayanta har da tukwane ta nufi famfo, daga ita sai matar malam ke jidar ruwa suna kaiwa ɗaki. Abulle ta fito za ta banɗaki ita ma ta ga wannan al'amari, amma maimakon ta yi yadda sauran suka yi na yin shiru, sai ta kurma guɗa ta yi tana sanar da mutan gida an kawo ruwan famfo. Da sauri suka dinga fitowa da manyan robobi suna rige-rigen bin layi. Haushi ya kama Maman Dare ganin gayyar da Abulle ta yi musu ta ce, shegiya mai hankali a hannun riga. Matar malam ta fashe da dariya, banza ce ai ba ta da natsuwa. Ba wacce ta kula su, kowa so yake ya samu ruwa. Maman Ladi ta ga alamun za a raina mata hankali ganin har da tukunya ake ɗiban ruwa, ga shi ba ta da ruwa ko kaɗan, don haka ta ce, ya kamata ku san me kuke yi, ku bari mu ma mu ɗiba gaskiya. Maman Ladi a dai bi layi, sannu a hankali za mu samu, cewar Inno. A'a Inno, duba fa ki gani har da tukwane don baƙin ciki ake ɗiban ruwa. An saka a yi yanda za a yi da mu, cewar matar malam. Shiru Maman Ladi da Inno suka yi ba su ƙara magana ba. Ganin Iya Beji na hararar matar malam. Can dai da suka ga za su iya rasa ruwan Iya Beji ta kutsa ta warce tukunyar hannun Maman Dare. Ta yi jifa da shi ta aza nata robar. Maman Dare ta kalle ta ta kalli tukunyarta da ke yashe a ƙasa ta ce, Iya Beji nawa ne fa ba na matar malam ba kika yadda. Harara Iya Beji ta zabga mata. Ai na san naki ne shi ya sa na yar da shi. Lallai ma Iya Beji, mun riga ki zuwa layi ai, cewar Inno. Ba ku damu ku samu ruwa ba ai wuri kuka samu kuka tsaya. Dalla can matsa min, Maman Ladi ta buge robar hannun Iya Beji ruwan ya zube, ta sanya nata robar. Haushi ya kama Iya Beji ita ma ta kifar da ruwan Maman Ladi. Nan fa faɗa ya kaure tsakaninsu. Abulle ganin yawanci hankalinsu na wurin robar faɗa ya sa ta dinga jidar ruwan tana kaiwa ɗaki. Maman Dare ta yi dariya ita ma ta bi sahun Abulle. Lura da hakan da Inna Talatu ta yi ne ya sa ita ma ta tare robar ta bakin famfo. Ai kuwa matar malam ta kifar da shi tana faɗin algungumai. Kun wani zo kuna jidar ruwa kamar Mari aka sauke mata wanda ya tilasta mata yin shiru. Inna Talatu ce riƙe da robar ta tsaye tana hararar matar Malam. Ke ce dai algunguma ba ni ba, banza kawai mai halin matsiyata. Talatu ni kika mara? Kina da abin yi ne? Haba, sai faɗa kuma ya tsarke suna yi suna jifar juna da robobin ruwa. Maman Ladi ta yar da Iya Beji ƙasa ga shi wurin duk ruwa ne, ai kuwa ta bugu sosai ta kasa tashi. Maman Dare na son shiga kuma tana tsoro, don haka ta je taimakon daga Iya Beji wanda ya yi daidai da matar Malam ta jeho bokitin ƙarfe, ya sauka kuwa kan Maman Dare. Ta zube ƙasa jikin Iya Beji. Kuka Iya Beji ta sa tana tsine musu Maman Ladi. Da ƙyar Maman Dare ta miƙe tana dafe da kanta ta taimaka ma Iya Beji ta miƙe. Hayaniya da faɗa sosai suke yi a bakin famfo. Shigowar Malam Lawal mijin Maman Ladi ne ya sanya Maman Ladi barin wurin da sauri, ganin shi da manyan ledoji a hannu. Ta amsa tana mai sannu da zuwa. Washe baki ya ce ke kam kin iya haihuwa wallahi. Wannan arzikin duk dalilin haihuwa ne, ya faɗi tare da shigewa ɗaki. Gudar da Maman Ladi ta sa ce ta dakatar da faɗan da matan gidan ke yi, suka juyo suna kallon ta. Yara suka dinga shigowa da kayan abinci suna zubewa ƙofar Maman Ladi. Ladidi ta ƙaraso tana faɗin Maman Ladi wannan kayan fa? A hayye duniya Ladidi gulma. To bari na je ɗaki na tambayi wanda ya kawo sai na zo na baki sitori. Ta shiga ɗaki ta same shi. Baban Ladi ina ka samu kaya haka? Ke dai bari uwar gida kayan toshen Ladi ne. Wani attajiri ya ganta shi ne ɗazu ya kira ni ya ban wa'innan kayan. Ya faɗi yana ƙirgo kuɗi a aljihu 'yan 200-200. Maman Ladi ta warke kuɗin tana cewa wannan rabona ne kenan ko? Na san dai an baka naka. Kayya Maman Ladi kina da gajen haƙuri, ba ki zan yi dama wallahi. Yanzu yaushe za mu sanya bikin? Sati 2 kawai za a saka saboda mahassada Malam, cewar Maman Ladi. Gyaɗa kai yayi yana gyara aljihun shi wanda ke damƙe da kuɗi. Galala matan gida ke bin kayan da kallo kamar makafi sun warke makanta. Nan suka fara ƙus-ƙus, aka manta da batun faɗan ruwa. Fitowar Maman Ladi daga ɗaki tana washe jajayen haƙoranta ya sa suka marmatso kusa da ita domin jin kanun labarai. Ladi ce za ta auri wani attajiri shi ne aka kawo waɗannan kayan. Ku duba har da su buhun shinkafar wannan wallahi na samu ƙarin jari. Yanzu Ladi nawa take da za ki aurar da ita? A'a Talatu, kar dai kina baƙin ciki kan wannan abin arzikin da na samu ne. To wallahi mai arziki kenan za ta aura? Matar Malam ta yi tambayar. Sai ranar auren za ku sani, nan da kwana 14 za a yi bikin. Nan aka dinga chapter ana duba kayan arziki. Inno da Inna Talatu muraran suke nuna baƙin ciki kan kayan, yayin da Maman Dare wacce har gefen goshinta ya kumbura sanadin wannan bokiti ke nuna wa Maman Ladi illar auren. Iya Beji dama ba ta samu ta tashi ɗaki ta wuce da alwashin sai ta rama. Maman Ladi kuwa sai rawar kai take tana nuna isa da taƙama ɗiyarta za ta auri mai arziki. Mai anguwa. Matan mai anguwa sai murna suke ganin ana gyara ɗakin amarya. To masu saurare, bari mu dakata.